Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a faɗin duniya gabaki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka ta'ala da ya mana arzikin samun dace da zuwa da kuma ya bamu numfashi mu samu halartar wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadana, watan arziki, watan alheri, watan jin kai, watan tuba, watan afuwa, watan sadaka, watan bayarwa, watan haƙuri, watan tuba, watan farantawa juna, watan addu'a, watan roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗanda suke kwanciya a gidajensu ba sa fita sallah, masu raka dare da kallace-kallace, ku sani cewa kamar yadda muka yi bayani, za a tambaye ka akan duk abin da ka kallata. Watan Ramadana ba watan bacci ba ne. Ina waɗanda suke karɓan hutu a ofisoshinsu na gwamnati don su je su yi ta bacci a gida? Wallahi kun yi kuskure, wallahi kun yi kuskure. Ba watan bacci ba ne wannan watan. Watan tighten belt ne, mutum ya ɗaura ƙugunsa sosai, ya sha ɗamara, ya yi sallah. Watan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai zama, bai barin iyalinsa su ɗau lokaci suna bacci, baya bari, bi yake gida gida yana tashin su don su tashi su yi ibada. Ina jan hankalin yan uwana, musamman kwanaki masu albarka da za su zo mana, kwanaki na tahajjud, kwanaki da ake ƙiyamun layl. Ƙarfe 1 ne ake farawa, ƙarfe 2 ne a fita, a haƙura da bacci, a je a nuna wa Ubangiji cewa ana son sa, a nuna wa Allah cewa ana yi masa godiya, a nuna wa Allah cewa ana son rahamarsa, ana neman jin ƙayinsa, ana so ya karɓi tuba. Wallahi muna da tarin zunubi a kanmu. Ya Allah, idan baka yafe mana zunubin mu, wa zai yafe mana? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba mai gafarta zunubi in ba Allah ba. Bayan Allah na kware ba sa ci gaba da aikata munanan ayyuka, suna sane ba sa yi. So ya kamata mu yi amfani da wannan lokaci na sallar tahajjudi, mu je masallaci da mu da 'ya'yanmu da matanmu da 'yan mata da matan aure da zawarawa da kowa da kowa, a fita sallah. Waɗanda Allah ya ba su dama su tada sallah a gidajensu, mai gida ka ja iyalinka sallah, ku ta sallah kuna kuka, kuna neman rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya laita samarinmu a irin wannan lokaci, wallahi akwai waɗanda zaka ga bol suke yi, bol da daddare suna bol. A ƙasar nan an yi lokacin da ana sallar tarawih, ana sallar tahajjudi, mutane suna kallon Arsenal da Manchester. A ƙasar nan an yi lokacin da yaranmu suke zuwa su bi titi da daddare, ba sa fara bal ɗin masu ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2. Ana cike a masallatai ana yin sallah, su kuma suna buga bal a bakin titi, saboda ba su da wanda zai ce ku daina, ba su da wanda zai ce ku yi. Sun manta da wata ne na rahama, da wata ne na jin kai, lokacin da Allah ke saukar da jin kai, su kuma suna buga bal a bakin titi a watan Ramadana. Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Ga albishir daga Darul Ihsan Services ga rabasar Ramadan na memory card masu shakare da wa'azozin Sheikh Jafar Adam, Dr. Ahmad BUK, Dr. Muhammad Sani Umari Jallemo, Sheikh Abdul Wahab, Sheikh Pantami, Sheikh Abdullahi Gadan Kaya, Sheikh Ali Yunus, Malam Lawal Gadan Kaya, Kabir Gombe, Albani Zaria, Mansur Sokoto, Asadus Sunnah, Yahaya Haifan da sauran malamai daban-daban daga gigabyte 4, 8, 16, 32, 64 da 128 a farashi mai sauƙi. Ku garzaya Darul Ihsan Services. Muna daidai ƙofar shiga masallacin Sheikh Jafar a Gadon Kaya. Ku kira mu ta 08033459565 da 09039290924 da 08155121255. Za mu saka ku a shafin WhatsApp domin samun sabbin karatuttuka.
الذين